Amma na gode Allah ka ce ba a ji bakina ba. Na ɗaya dai, ni ba mai maganar ba ne, ni action nake so, ba cece kuce ba. Action, zafin aiwatar da abin da ya kamata wanda al'umma za su amfana, ba cece kuce na rigimar siyasa ba. Na biyu, sai na ce abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wani mawaƙi ne ke Garba Supa. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Amma babban abin da zan tambaya su da suke wannan yamutsi ɗin, suke wannan magana, ka ɗauke su ka ɗora su a sikeli, ka ga shi mai girma Kwankwason suke so ko Abban suke so ko fitina suke so su yada. Idan kai sa su a sikelin, to sai kai judgment, sai kai hukunci. Wannan kujera ta gwamna, ya kamata al'umma su sani, kana fa ba a san mu da cin amana ba. Sabon abu ne. Allah ne ya bani, amma na mutumin shine sila. Su ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci, har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu cloning a kai, a ɗauko wani abu, a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne. Saboda haka babu wannan magana. Ina so na yi amfani da wannan dama in yi kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati ko a siyasance ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da ƙafarka a jihar Kano ko a Najeriya. Kuma duk wanda ya yi, ina so a